أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan safiya mai albarka da muka wayi gari Allah ya haɗa mu a wannan wuri saboda sauraron nasiha don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya taimake mu. Jama'a, aka ce at-tarikh huwa sijilul hawadis li umamil madiya. Tarihi guga ce wadda take jawo mana tarihin magabata. Tana akhusu bihi akhlaqul ghabirina wa adatihim, don mu ga irin ɗabi'unsu da kuma al'adunsu, mu ɗauki mai kyau mu yi koyi da shi, mummunan kuma ya zama muna izna, kar mu aikata irin sa mu samu matsala. Allah ka taimake mu. Wannan tarihi da malam ya kawo mana, wai ta ɗan Sokoto ko? Aka ce suna buga, suna faɗa da wani, aka kama shi, ana kama wance, ya ce ku bar shi, in ya ji yadda na jiya bai dawo. To in dai kun ji yadda na ji a jikina, to gaskiya akwai abun ɗauka sosai a cikin tarihin wannan bawan Allah Mus'ab bin Umair. To ku duba duk ƙoƙarin da suke yin nan, suna yin sa saboda waye? Saboda Allah, musuluncin ya iso mana. Kai fa kwata-kwata abin da ake nema wajenka, ka bi babanka zuwa masallaci. Masallaci ana yaƙi ne? Me zai same ka masallaci? Ka bi babanka zuwa inda ake wa'azi na anguwa, na local government, na jiha, na ƙasa. Ka bi aƙida kyakkyawa wanda babanka ya ɗoru a kanta ɗin nan, ita ce fa ake kiranka. Kana ta tsalle ka koma nan, gobe ka fito da wancan, jibi ka fito da wannan. Allah ka sawwaka. Sauƙi ya zo, mu bi ne kawai fa abin da ya rage mana. Saboda haka mu dage, waɗannan mutane da suka yi ƙoƙari kuma aljanna ce makomansu, mu ma aljannan muke nema fa. Haka ne? Kuma har ma in an ce su duk iya ƙoƙarinsu wace aljanna suke fafutuka? Aljannar Firdaus. Haka ne? Kai ma yanzu in aka yi magana ka ce aljannar Firdaus kake nema, baka zuwa islamiyya, baka zuwa wajen wa'azi, baka zuwa inda ake nasiha, baka zuwa inda ake taron musulunci, ƙoƙarin jawo ka ake kana kubucewa, kuma kace aljannar kake so irin wadda suke so ɗin. Anya zai yiwu? Wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi matasa su suka ɗaga wannan ƙungiya. Wayannan jagororinmu ɗin nan da kuke gani, lokacin da suke fafutuka suna ƙanana, ba da tsufansu nan ba ne suka fahimci da'awa ta sunna, suka yaɗa musuluncin har yadda ya shiga nan. Wani yanzu wani ɗan agaji in ka gan shi da ƙyar da ƙyar yake tafiya. A wancan lokaci speaker in an zo wa'azi ɗaukanta suke da hannu suna riƙe ta haka, tana ƙaran nan ana sauraron wa'azi, madadin mu da ɗaure ta ake a jikin itace, to su haka suke riƙe da ita a hannu. Wani a jefe shi da dutse, wani in sun zo wa'azin kaga a kaɗa barkono a wuta, hayaƙin barkono ana turawa mutane, suna ta attishawa suna ihu, ana nan ana ta wa'azi. Yanzu duniya ta zan lafiya lafiya, tafi islamiyya ka je ka yi karatu, bi babanka ka je ka saurari wa'azi, shine fa yake zama muna damuwa. Allah ka sawaka. Saboda haka mu lura da wannan tarihin da aka bamu, mu ma mu kwaikwaye su. Aka ce tashabbahu Wa in lam takunu mithlahu fa inna tashabbuhu bil kiram falahun. Ku yi kwaikwayo, ka yi kama da mutanen kirki, ko da baka zama kaman wancan ba, kwaikwayo da mutanen kirki abun alkhairi ne. Allah ka sa mu kwaikwaye su, Allah ka sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Allah, iyayenmu da suke ɗora mu akan wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan manufa tasu Allah ka cika musu, mu ma Allah ya raya mu kuma mu rungume wannan aiki, ya zama har ƙarshen rayuwarmu muna kan wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.